Iya yin komai ba. Abin da yake faruwa, dukkan wata daraja, komi kankantarta, komi girmanta, sai Allah ya naɗa mutum tun bai kawo shi duniya ba. In ya zo duniya a tabbatar masa, ko sarkin tasha, ko sarkin wanzamai, ko sarkin bawa, sai Allah ya riga ya naɗa tun baka zo duniya ba. Balle ko ciyaman, ko sarki, ko local government, ko gwamna, ko shugaba, komi sai Allah ya riga ya naɗa, ko menene. Nace misali yanzu mutum ya da dare mai kuɗi ne, sai ya ga barayi sun zo ƙofar gidansa za su karya gidan, za shiga su yi sata. Sai ya ɗauko salula, maza maza ya kira caji office, maza maza a zuwa taimake ni, ga barayi, ya kawo min gudunmawa, barayi a gidana layi kaza, lamba kaza, da sauri ya kawo min gudunmawa, min gudunmawa. Sai aka yi sa'a, sai aka turo masa yan sanda a cikin Land Rover. Suka zo ƙofar gidan, suka tadda barayi sun so mu aiki. Sai suka yi ta harbi sama sama su yan sandan nan, pop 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 pop, sai barayi suka gudu. To ya barayi nan da suka gudu, a aqidan mu ta musulmi, yan sanda ne suka kore su ko Allah? A zan nanata, a aqidan mu ta musulmi, Allah ne ya kori barayin nan ko yan sanda? Allah ne ko? To Allah aka kira? Ba yan sanda aka kira ba? Allah. Allah wa ya naɗa yan sanda wannan aikin? Wa ya ba su wannan fawa? Ba aikin gwamna ba ne, ba aikin shugaban ƙasa ba ne, ba aikin alƙali ba ne. Yau dai wannan aikin dai aiki ne na 'yan sanda. Wa ya naɗa 'yan sanda? To shi kenan, an kira 'yan sanda, Allah ya zo ya yi aiki don ya san shi ya naɗa 'yan sanda, ya zo ya yi aiki. Shi ne a kira Shehu Tijjanin da Allah ya naɗa, Allah ba zai zo ya aiki ba? Ko a kira Shehu Ɗan Fodiyo? Ai ba komi hannun kowa sai Allah shi kadai. Komi dai majazi ne ko asbab ne. Amma akwai majazi, yadda kake rubuta takarda, ka ce ka je wajen wani, don Allah ka rubuta, ka bani note zan je wurin minista, ka bani note zan je wajen gwamna. Baka san gwamnan bane, je ka mana, sai ka je wajen wani ya maka note. Akwai asbab. Kuma note ɗin nan da za a bayar, gwamnan musulmi ne ko ministan musulmi ne, ka kai yar takardar da wannan mutumin da yake ganin yana da daraja, ka miƙa takardar. Wani kuma yana bayan ka yana rataye da Qur'ani, malam ni ma da cin Qur'ani ne, ka taimake ni. Mai karamar takardar nan da mai Qur'ani ba za ta taimake shi? Ha?